Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Group Cigaban Nijar sai zaki. Yan uwa masu albarka, mata da maza da suke cikin wannan group, barkanmu da dare. Masha Allah. Mun ji abin da diyar tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ta yi faɗi yau, ko kuma yaushe ne ta yi bayananta. To, alhamdulillah. Na farko dai, wannan bawan Allah tsohon shugaban ƙasa shi ma Mahamadou Issoufou da kike zargi, mu shi ne nuna muna Muhammad Bazoum har mun ka ɓata lokacin mu akan mu zaɓe shi. Kuma alhamdulillahi, lalle ke ya nuna cewa har ke kina cikin waɗanda ba su son su ga baban naku a waje. Saboda kalamun da ki zo kina yi, in ma laihi ne Bazoum tsohon shugaban ƙasa da waɗansu ke kiran shi shugaban ƙasa a can a bakunansu suke faɗi. Ba ƙasashen duniya ya yi ma laihi ba, Nijar ya yi ma laihi. Kaga ke ka maimaita abin da ake zargin babanki da shi na kiran da ya ma ƙasashen duniya su zo su ka mai ɗauki a rusa Nijar saboda shi mulkinta. Ke kina tunanin inda Allah ya yi wannan juyin mulkin da su Abdurrahman Tchiani sun kai ma babanki, inda Allah ya yi wannan juyin mulki bai samu nasara ba, kina zaton su Abdurrahman Tchiani yadda sun ka bar mahaifinki a cikin rayuwar shi, kina zaton shi zai bar su a cikin rayuwa? Wallahi kya yi kuskure. Kuma mutane waɗanda dama abin da suke so kenan ki samar musu da aikin yi, sun yi sa'a kya ƙara farfaɗowa da su kamar su mai idanun kwalba. Ai kya ga yau maganganun ki su yassa shina nan shina ta tsotsewa saboda addu'o'in bayan Allah suna ci gaba da narkar da shi bai sani ba. Babanki kice bai kira kowa ba a ƙasashen duniya. To ai ba shari'a an kai mai ba, balle shari'a ta baki hujjar cewar bai yi magana ba, ko kuma a'a ga conversation ɗin da ya yi magana ga ta a'a ba gaskiya ba ne. Kuma kya ce shi kuna samu kuna yin magana su a cikin sati ko so nawa ne? To akwai waɗansu in an kai musu irin wannan abun da baban ku an kai mai na juyin mulki, ba magana kai magana su a telefon ba ko zuwa ba ku yi ku leƙa inda shike, balle ku da kun ka gudu kuma kun ka koma kun ka bi sahun waɗanda sun ka shiga zagin al'ummar Nijar saboda a kawo ma Nijar hari don ku ku yi mulki. Kuma kya yi magana akan tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou. Wallahi kamar yadda ni faɗi, shi Mahamadou Issoufou shi ne nuna mana babanku, kuma al'umma sun ka yarda da babanku saboda darajar wannan bawan Allah da kullum in za ku yi magana sai kun ɗauko wata magana kun yaɓa a kan shi. Inda abu ya faru ba ku yi can, sai kuna yi inda abu bai faru ba. Wallahi kai canku, ban yi tunanin ke za ki bullo ta wannan hanyar ba, kuma yanzu can baya kya yi. Mun gaya miki cewa ko jikokin Muhammadu Yusuf ba su yi magana akan wannan maganganun da ki yi ba, amma masoyan shi sun yi magana. Kya sake dawa kuma sun tunzuro ki waɗanda ke son su samu abin duniya ta hanyar babanki, kuma kya zo kuma ke yau ke ki magana da magana kice suke mai da kanun labaransu. To ki bari babanki an kai mai shari'a, a nan ne za ki ba da hujjar cewa bai kira ƙasashen duniya ba su zo su kama mai ɗauki ba. Ke da kanki kina wannan magana, akwai ranar da zaki ce da kya sani baki yi ta ba wannan maganar dai. Ke babanki ne fa yake riƙe, kuma kina cewa uwayenku suna riƙe. Wallahi babanki ne an riƙe a hannun sojoji. Uwayenku ba duka suke riƙe ba. Mahaifiyarki an ba ta izini ta ce tana son ta zauna ta da mijinta. To ka gani, alhamdulillah, ita ta bi haƙƙinta na aure da Allah ɗora mata. Amma ku in gaskiya ne a cikin Nijar za ku zauna, ke inda na sani a sunanki ko inda ne ko Linda ko wane ne, ai cikin Nijar ya kamata ku zauna inda kuna son babanku. Kun san ba ku da gaskiya kenan, shi yasa kun ka koma can cikin ƙasashe kuna cin kuɗin al'ummar Nijar da an ka ɗauka an ka baku. Na kun ka nemi waɗannan kuɗaɗen da kuke can cikin ƙasashe kuna ci. Wai wanda ya kawo mahaifinku ya nuna mana mahaifinku mun ka zo mun ka zaɓe shi, wai yau shi zaki hituwa kina ci mai mutunci, kina cewa wai sun yi kaza lokacin shi ne an kai kaza, lokacin shi ne an kai kaza. Radda an kai ma baban naki shari'a, Kya fito ki tabbatar da cewar abin da gwamnatin Nijar take zargin shi da shi haka nan ne. Babanki yana hannun hukuma kuma laihi ne yake da shi tsakanin shi da ƙasar Nijar. Ke kya fito kya ce bai taɓa kiran kowa ba. Kenan wa ya faɗa miki? Kenan ai dama ku kuna magana da shi tun can baya, tun shi na riƙe da telefon. Ya gaya miki babu conversation ɗin da ya yi ne. Kya tabbatar da haka nan ne. Ke ce kina magana Twitter, Twitter ɗin banza doyi, abin da mutum ya ga dama shi zai rubuta akan Twitter. Wani abu kuma a waya ne yake yin shi. Amma shi kuma wannan bawan Allah da kuke ci gaba da duk inda za ku yi magana sai sun kunsa shi ciki. Wallahi haƙƙin shi ma ya ishe ku, wannan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Issoufou. Kuma waɗannan sojojin da sun ka zo sun kai mahaifinki juyin mulki, ai ke ka san abin da shike musu shi baban naki. Ke ka san walakancin da ya musu, suna nan suna gadin shi, suna kwana tsatsai, shi na kwance kuna bacci yanda kuke so. Shina ɗauka su kamar bayu, shina musu maltreating, shina ɗauka su kamar ba mutane ba. Su ba shi shawara shi ke ɗauka, shi yana ɗauka shawarar waɗanda suke ainihin su ma rebellion ne. Su ne abokan shawarar shi. A kamo mutane waɗanda sun ka cuta ma Nijar, sun ka kashe 'yan Nijar, a kamo su a kai su gidan kaso, shi sa a ɗauko su a kawo su fada shugaban ƙasa, a ɗauki kuɗi a ba su kuma su koma daji su sai makamai su koma suna yaƙi. Bakin wannan zancen ɗin. Ɗan Nijar na gari shi na cikin ƙasar shi. Ina gaya miki wannan magana da ki yi, ki ƙoƙari ki bar sa bakin ki cikin irin wannan. Mu muna tunanin ma ke za ki zo ki yi magana irin wadda za ta kawo kwanciyar hankali, wadda za ta sa bawan Allah nan shi samu kan shi baban naku a hiddo shi daga inda shike. To sai ki zo ki ƙara maza ruwa. Wanda sun ka baki wannan shawara kasuwanci ne suke da babanki, ina gaya miki wannan. Kasuwanci ne suke da babanki don kuɗi suke samu. Duk surutan nan da suke suna samun kuɗi ne da babanki. Mu muna fata Allah shi nuna mishi radda zai samu yancin kanshi. Amma irin wannan kalaman da kike zuwa ke ma ki suna ƙara nisanta shi da ganin waje, domin akwai abubuwan da sun kasa ake riƙe da shi. Ke kya ce a'a bai yi komai ba. Wai kina kiran ƙasashen duniya, abin da an kai zargin ku da shi kuna kiran ƙasashen duniya su zo su loga.